Rahotonmu na mako. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri na rahotonmu na mako, sati na uku, wanda ta cikinsa muke kawo muku labarai da rahotanni kala-kala waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da farko ga muhimman kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan satin kamar haka. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin members na Jama'atu Media Kano State rasuwa. An tabbatar da Keffi a matsayin zone na Jama'atu. An yi kira da dukkan ɓangarorin masu yin anko na ayyamu da takuta da su sassauta. Waɗannan su ne wasu daga cikin labaran da muke ɗauke da su a wannan sati. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan wanda Nazifi na Sidi Ɗan Batta yake shiryawa kuma ya tsara ya rubuta. Muhammad Sidi ya bada umarni, ni kuma da zan gabatar Abubakar na ɗaga Kabo. A wannan rana ta Lahadi 15 ga watan June 2025, Allah ya yi wa ɗaya daga cikin members na Jama'atu Media Kano State, wato Malam Sagiru Haruna na Annabi rasuwa, kuma shine ciyaman na Jama'atu Media na ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar Kano. Malam Sagiru ya rasu ranar Laraba da ta gabata bayan ya sha fama da doguwar jinya a garinsu na Zainawa. Ya rasu ya bar mahaifansa uwa da uba da kuma matarsa ɗaya da 'ya'ya biyu. Muna ƙara addu'ar Allah ya ji kansa, ya sada shi da masoyinmu, sannan ya kula da bayansa, amin. An gabatar da majalisin dabinon sallah na sha'irai a ƙofar gidan Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu da ke Jambulo a ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda sha'irai daban-daban suka halarta, irin su sarkin sha'iran Jama'atu baki ɗaya wato Jagayya da kuma na jihar Kano Autan Sidi, sai kuma M Hamisu Fikan Annabi da S Sajida na Sidi da Izzuddin na Sidi da Yasalu na Sidi da Misbahu mai kirari, sai kuma Abba Sojan Sidi da Aliyu Haidar da kuma tawagar Jama'atu Media Kano State da sauransu. Da fatan kowa ya koma gida lafiya, Allah ya maimaita mana, amin. An tabbatar da Keffi da ke jihar Nasarawa a matsayin zone na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na ƙunshe cikin wata sanarwa wadda muka same ta daga ɗan uwa abokin aiki, wato Malam Abubakar Aliyu Abubakar Kefi, inda ya tabbatar mana da cewa bayan zaman mitin wanda aka yi a babban masallacin Juma'a na garin Lafiya da ke jihar Nasarawa, an zaɓi Malam Abubakar Magajin Sidi a matsayin wanda zai jagoranci zone ɗin Keffi, waɗanda ta ƙunshi garuruwa kamar haka: Keffi, Keffi South, Nasarawa, Lamunga, Gwaya, Shagun, Kafin Shanu, Gora da kuma Sabon Gida. Waɗannan su ne garuruwan da suke ƙarƙashin Keffi Zone. Muna addu'ar Allah ya masa jagoranci ya taya shi riƙo, amin. Nigerian Jaran Security reshen babban birnin tarayya Najeriya Abuja ta gabatar da wasu ayyuka tare da fareti. Mun samu wannan labarai ne ta hannun sakatare na Jama'atu FCT Abuja, wato Malam Mustapha na Annabi Suleja, inda ya ƙara da cewa ɓangaren 'yan agaji na Jama'atu da ke Abuja ana ta ƙara samun ci gaba da nasarori sosai, domin sun gudanar da ayyukansu a masallatai da sauran wuraren tarukan addini domin ba da tsaro da kuma taimakon masu rauni. Jama'atu Media Kano State ƙarƙashin jagorancin Mahmud Sharif Sani ta gabatar da physical meeting ranar Laraba da ta gabata. Kamar yadda aka saba lokaci zuwa lokaci akan yi zaman domin ƙara sada zumunci da kuma tattaunawa akan yadda wannan ɓangare na media zai ƙara samun ci gaba. Bayan kammala zaman mitin ɗin, muka kai wa Baba Sidi ziyarar barka da sallah da kuma gabatar masa da sabbin members waɗanda suka shigo cikinmu domin ba da gudunmawarsu a wannan ɓangare na media suma. Baba Sidi ya ji daɗi kuma ya ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin wannan aiki namu. Sannan Baba Sidi ya ja hankalin dukkan 'yan midiya na Jama'atu da cewa kada su yi wannan aiki saboda shi ko kuma don neman wani muƙami ko ɗaukaka, kawai a yi aiki don Allah don manzansa. Haka kuma mu zama masu taimakon juna da yin uzuri ga juna. A ƙarshe Baba Sidi ya yi mana addu'a da fatan samun nasara akan dukkan abubuwan da muka sa gaba.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya gabatar da majalisi a unguwar Mazaunar Tanko da ke cikin birnin Kano, inda Baba Sidi ya yi bayani akan yadda Allah ya saukar da Alƙur'ani da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Baba Sidi ya ƙara gabatar da wani majalisi a garin Jan Dutse da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke jihar Kano ranar Alhamis ɗin da ta gabata. An yi kira tare da ba da shawara ga dukkan ɓangarori na Jama'atu, musamman masu fitar da anko na taron Ayyamul Muhammadiyya da hawan Takutaha, da su sauƙaƙa wajen fitar da irin ankon da za a yi. Wannan kira ya fito daga bakin National Chairman na Jama'atu Media Team, wato Muhammad Sidi, inda ya ce duba da yanayi da kuma halin da ƙasa take ciki, kada a tsawwala wa mutane wajen fito da kalar ankon da za a yi, wato a fito da mai sauƙi wanda kowa zai iya yin sa. Muhammad Sharif Sani ya ƙara da cewa yana ƙara yaba wa sauran members ɗinsa na media na headquarter Jambulo da kuma na sauran garuruwa baki ɗaya. Hakan kuma media ta yi farin ciki sosai da nasarar da ta samu na farfaɗo da members ɗinta na jihar Katsina, waɗanda sun kai kimanin watanni 8 ba tare da suna aiki ba. Yanzu an samu nasarar haɗa kansu, an ɗinke duk wata ɓaraka, sun dawo aiki cikin midiya gadan-gadan. Dan uwa abokin aiki, wato chairman na Jama'atu Media Sokoto State, ya canza sunan akawun ɗinsa da aka san yana amfani da shi. Mun samu wannan saƙo daga gare shi, kuma ya ce a sanarwa 'yan uwa cewa ya canza suna daga wanda aka san shi na Yusuf Autan Almajirin Ma'aiki zuwa Yusuf Autan CD, amma iya sunan kawai aka canza, ba wai akawun ɗin baki ɗaya ba. Hakan ta faru ne sakamakon wasu dalilai. Ƙarshen shirinmu na wannan mako kenan, sai kuma wani satin za ku ƙara jin mu ta cikin wani sabon shirin insha Allahu. Amma kafin mu yi sallama, ga wata sanarwa. Muna ƙara tunatar da al'umma gagarumin taron Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo zai ja.